Ka raba mu da talauci na zuciya. Allah ka raba mu da talaucin zuciya. To Allah ka sa mu dace. Don haka wannan shine muhimmanci na wannan dala 20 20 da shugaban ƙasa ce a riƙa ba da. Ai an fara zuba. To wanda duka suke bibiyar mu, insha Allahu, duk waɗanda suke da niyyar za su ba da da sauransu, to za mu ga akwai tsari da za mu yi kowane jiha. 'Yan Maraɗi waɗanda akwai 'yan gwagwarmaya na Maraɗi, akwai wanda za mu ba wannan aiki. 'Yan Damagaran akwai 'yan gwagwarmaya diya, kuma akwai 'yan kishin Damagaran kin da sauransu, 'yan kishin Difa akwai su, 'yan Tillabéri akwai su, wanda suke kishin Tillabéri a wanda na sani. Duka waɗannan za mu tsatsara abin da ya kamata a ma ƙasar a mata. Amma ƙasar mu tana bisa kan turba. Wallahi ina gaya muku, les 5 ans à venir là, in muka yi ƙoƙari muka taimaka ma waɗannan bayan Allah, muka taimaka musu vision kiwon ta shugaban ƙasa, wallahi ba ɗan Nijar ba sai an ce kai da kanka zaka dawo gida. Kuma an ce ƙofa a buɗe take, masu yin kamfaninnika su dawo gida su zuba, su yi investir. Ku dawo, kana da arziki, dawo ka zuba, ka rage chômage a Nijar. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. To don haka kenan kal wa'annan mutane su ruɗe ku wanda suke cewa a wane ne kaza kaza, hal yanzu bisu ganewa, su bisu san ba menene an yi, wane ne a Burkina an sayi kaza ko kaza kaza. Burkina da Mali sun yi mu kishi wajen zuba kuɗi. Ai kun ji abin da waye yaushe ne ana yan Burkina nawa suka zuba, ku nawa kuka zuba? Wannan shine maganar da za ku yi. Ku nawa kuka zuba, nawa kuka taimaka ma ƙasar taku? Kun san da suke biyan salaire? Ku san da ake biyan salaire kin wannan? Kuma makamman da ake sa, ku san ba ta hanyar da aka ba ake sayan su. Inda aka ce muku suna ɗauka wani privilege irin na 'yan siyasa, aka ce muku da haka ne. To kun ji dai kiri-kiri yanda ita wagga gata da suna madam wannan gashi da suna Raki Jarmako, wadda ce ina ga directrice kin ta FSSP kin, kun ji abin da ta ce, les militaires da kuke gani, wani privilege diya sun bar shi. Kuma ta ce gashi contribution kinsa da suka ba da a sunan CNSP, ta ce da suka ta ga shugaban kasa abin da ya gaya mata, ta gayi abin da shugaban kasa ya gaya mata. Ha, mutane wannan bisu barci saboda ku, sojojin nan namu bisu barci, shi yasa kuke zama lahiya, kuke kwana lahiya, ku tashi lahiya. Da ba hare-hare ake kai ba na bututu ƴan lakura, asara nawa aka mumu pétrole kin mu, bututun da ake wasa sai dai miliyar muke asara. Kuka sanya suka yi kuma suke kama su zo su biya muku salaire. Mu ma kanmu adalci mana, mu san ciwon kanmu. Ha, yanzu Mali kwanakin da aka tada musu, ai guerre économique ne, ‘yan ta'adda ake turo musu citerne citerne. Yanzu sai da semaine kin aka sa force spéciale na Mali suka tahi, duka yawancin sojoji da yawa suka je suka yi escorter kin wajen turasan camion, aka samu man da za a samu a riƙa sa a je a yi zirga-zirga. Daga ko ina yaƙi ne ake kai mu. Mali ga can yanda ake musu, Burkina ga su, Niger ga mu. To wayannan mutane suna so tarwatsa mu, amma waɗansu daga cikin mu sun gaza ganiya, waɗansu da gangan nan su sa husuma su gwada a Niger ba a komai, ko Niger tana munahuntar wane ne, kaza kaza kaza. Su AES kin ce ba sa so, makiya Niger ne, makiya AES ne. To kar ku biya waɗannan narrative kin da kuke gani, irin wannan kurce-kurce da ake a saman yanar gizo, social media, to ku nisanci kanku da shi. To don haka wannan shine ababen da suke faruwa. To kenan ya kamata mu shiga cikin taitayin mu. Duk wani labari in mun ji shi, to mu zo mu tambaya, mu bincika waɗanda suke kusa da gwamnati, a tambaya yaya ne, mu mun ji an ce kaza, mu mun ji an ce kaza, wannan zancen gaskiya ne, kaza kaza. Shine kuma abin da Allah umarce mu ne. Waccan aya da na janyo muku, wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum. Inda za ku maido su zuwa ga manzan Allah, a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. A yanzu wa kenan sai koma ulul amr. Su waye ulul amr a yanzu? Su ne yan CNSP. Sai ku tambaye su, la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum, sai su muku tambihin abin da kuke da shakku a game da shi. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tumu shaytana illa qalila. In ba dan rahamar Ubangiji ba, da yanzu ƙasar mu ta tarwatse. To mu riƙe wannan rahama ta Ubangiji, haɗin kan wannan shi zai kawo mu rahama ta Ubangiji. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wa zukuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha.
Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. To kamar haka ne Allah ya ce mu yi riko da igiyar Allah, mu kama Qur'ani, mu riƙe, mu haɗa kanmu. To a lokacin nan ne Allah zai tsamar da mu daga sharrin waɗannan tura na mulkin mallaka. Kuma shi yasa yanzu muka ba addu'a ƙarfi. Shi yasa tun da aka kude take wannan bumi sakaki ba a game da addu'a, a game da alƙunutu. Shi yasa horon shi take farraka. Shi yasa horon shi gashi nan Macron minister nawa, premier minister nawa yi, premier minister ya kai nawa da yayi, huɗu, biyar, nawa yayi. To yanzu shi da yake nema ya zo ya wai ya nemi, wai ya nemo ya maido Bazoum bisa kan iko, ko ya zo ya ka ordre constitutionnel, gashi can iya da désordre constitutionnel chez lui. Ah, to wanda ya gaza gyara gidan shi zai zo gyara maka gidanka? Ina wa'annan les soi-disant intellectuels là? Ah, to wanda shi chez lui il y a un désordre constitutionnel et lui il veut restaurer l'ordre constitutionnel chez toi. Quel paradoxe! Wani irin shirme! Shi a gidan shi ma Macron ya gaza ya je ka ordre constitutionnel. Tawo Lecornu 48 ya ce a ba zai iya ba, ya bari. Horon shi gata nan ta lalace saboda mi? Ta taba mu, ta taba bayin Allah, ta taba waliyan Allah. Ha, ta ce he ta zo ƙasar Niger, waliyan Allah ta ce ta taba su. Ha, sun zo sun ce a sai sun zo waye waye kaza kaza kaza. Eh, sai sun zo sun kama hargitsi. A Macron ya ce sai dawo, a ku kai musu hari, ni babu ruwana, waye waye. Muka ce ina waliyai ne. Eh mana, in muka daga hannunmu wallahi Allah ya karɓa. Eh, wannan kusa akan ku ana alƙunutu ko ina, ana karatun Qur'ani, ana sabke shi. Kuma kun sani ni wali ne, in na daga hannuna shikenan, ba abin da zai faru bi iznillahi ta'ala. Wannan ƙasar tamu insha Allahu rabbi, maƙiyan nan wallahi sai kun yi kumya. CNSP ba abin da zai same su. Shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani babu abin da zai same shi sai alheri. Sai ya hudda ku daga cikin wannan bauta, sai ya hudda ku daga cikin kangi na wahala. Shi yasa kullum yake tunatar muku da tarihi abin da kuke ajiya. Ha, shine wa kuntum ala shafa hufratin minan nari. Da kuna gak da tarwatsewa, kuna gak a gaba ta jahannama. A lokacin da 'yan siyasa suna, lokacin da su o'o suna nan, duka runduna ta turawa tana Nijar. Dan lokaci kaɗan 'yan ta'adda za su yi yawa, kamar yadda aka ƙwace 70% a lokacin nan kafin Mali yanzu su samu su amshe wannan Kidal da saura. Wallahi da haka za a yi, da duk sai an ƙwace mu gurare. Ana cikin wannan hanyar ne fa. To Allah sai ka mu Général d'armée Abdulrahman Tchiani, Allah ya turo shi, ba shi bai kakan shi, Allah ya turo shi. Allah ya turo shi, ya kawo shi, ya zaɓe shi, ya kawo shi. Kuma wallahi shi wannan zamani shi ne Allah ya taimake mu, ya mu jin tausayi da jin kai, ya kawo bawan Allah wannan Général d'armée Abdulrahman Tchiani, wanda iya da tausayi, iya jin kai, iya da tsinkayen nesa, ya san kasal yaƙi ya yi shi. In kai ɗan boko ne baka gwada mishi boko, a kan shi tarihin ƙasar yake, ya san ƙasar du fond au wannan du fond au comble, ya san Niger. Tous les quatre coins na Niger, Général d'armée Abdulrahman Tchiani ya yi shi. Ya yi yaƙi ko ina, mayaƙi ne. Tarihi histoire ta duniya baka gaya mishi, ta Niger baka gaya mishi. To me ka sani kai? Kawai jahilai kawai su hau wani Facebook suna wani kurce kurcen su na shirme. To Allah ka samu dace. Dan haka wa'annan masu yaƙi na social media ku ƙyale su, wallahi ba su cin nasara bi iznillah ta'ala. Ana ta alƙunutu, ana ta sabkal Qur'ani ko ina, su post suna daga hannu da dare. Allah buku cin nasara insha Allah bi iznillah ta'ala. Fa rabbil ka'aba, wallahi ba za ku ci nasara insha Allah. Allah ka samu dace. To dan haka kenan kun gani, shi yasa na ce muku siyasar duniya yanzu bata sha mini kai ba, saboda a cikin gidajenmu akwai mutanen da kwakwalansu wani iri ne, dole sai mun tsaya mun riƙa taka birki da yawa. To Allah ka sa mu dace. Don haka kun ga a tournée da shugaban ƙasa Tillabéri, ko ina sai ya jaddada muku tarihi, ku san jiya ga inda muke, pénétration coloniale ga abin da suka mu. To yanzu dan na ji ma a Mali an soke wannan karantar da harka ta abin da ya shahi menene ake cewa révolution ne ko menene française ne ta waye kaza kaza. To mu ma Niger duka za a yi, ba na ce muku ba littafi za a yi da sauransu, duka za a yi littafi, sabon littafi za a yi na histoire, cours d'histoire, tun daga école primaire har lycée, duka za mu sake shi. Ah, on va changer ça, c'est comme ça. Ai daga nan da suka ci mu yaƙi ai. Eh mana, za mu sake. Ai duk wanda suke bibiya ta, na ce musu a cikin wannan révolution, il est impératif Na ce à ce qu'on fasse donc vraiment gashi da suna wannan abin ne kin wannan révolution kin, abin da zai fara a bisa kanta shine changement de mentalité et il faut changer l'histoire, donc le cours de l'histoire wanda ake bamu lokacin nan à l'école primaire ou bien au collège ko kuma lycée da sauransu, duka sai an sake su. Kenan wannan shine za avec le temps, les générations à venir, za mu samu des générations wanda aka aihuwa a ƙarƙashin CNSP, yara kankanan da aka aihuwa, yaran Général d'armée Abdulrahman Tchiani, wanda bayan mun mutu can za a riƙa cewa kai, a tuna da su Général d'armée Abdulrahman Tchiani, wannan a ƙarƙashin shi ne aka yi wa'annan abubuwan, a ƙarƙashin 'yan gwagwarmaya sa Alhaji Bubakar Musa Garba a post, ko ba haka ba? Wayansu musu jin daɗi. To ya za ku yi haka? Za a gaya muku, na karance ku ne, na karanci kwakwalen 'yan Nijar ne wallahi. To Allah ka sa mu dace. To don haka kun ga na cinye lokaci a bisa kan wannan. To yanzu yau kiran na baje da yawa. To Allah ka sa mu dace. Don haka yanzu kun gani Trump a nan Amurka, mu dawo da shi da shaidan Yahu. Yanzu Trump ya ce a tsagaita wuta waye, yanzu ana observe kin tsagaita wuta tsakanin Hamas da su da Isra'ila. Amma wannan tsagaita wutar menene? A na ga muku, yaƙi zai ci gaba da yi ne. Za a tsagaita ta 'yan kwanaki, shaidan Yahu koma zai. Paske wannan abin yaƙi ne na addini, ba ƙariya ba zai, ina gaya muku. Wannan dai abin da dai aka ce, abin da yake a zahiri shine zaka zo kai fashin baki a game da shi. To za mu muku fashin baki ne na siyasa. A siyasance Trump abin da yake so, iya so ne a bashi, gashi da suna, Peace Nobel, wannan iya so a bashi Peace Nobel Prize ne yake so a bashi. Iya so a bashi Nobel ne na paix quoi. To shi ne yake so. Iya so samu Nobel Prize ne shi wannan gashi da suna na peacemaker ne da wani waye waye kaza kaza, banza ne. Tana kuma a bashi prix Nobel ne yake so a bashi na de la paix quoi. Kama a ce il a instauré la paix au monde, waye waye, il a arrêté cette guerre, ya tsaye da wannan yaƙi na Gaza da sauransu. A ai da ya ce ai ce 24 zai tsaye da yaƙi na Ukraine da wannan Rasha, na ce mu ƙarya ce. Trump mahaukaci ne, bai ma san ba siyasar duniya ina aka dosa. Lui c'est un transactionnel, mutum ne kawai dan kasuwa ne, real estate ne, ba wani abu ba ne kawai shi. Shi yanzu ai shine satin da ya wuce ba kun gani ba ya tara les généraux nan ga Amurka, iya kawai iya gaggaya musu maganganu, baƙaƙen maganganu da sauransu, da wani wanda yake minister na defense na nan, wani mahaukaci shi ma, wani shi sai yan soldat ma, ba wani grade ba ne, ana ce mishi gashi da suna Hegseth. Hegseth kin nan mahaukaci ne shi ma, tunda shi su ma irin wannan redneck kin ne, redneck le raciste la, wanda kuma sun tsani musulmi da sauransu. To shine. To amma ai duk wannan hargitsi, wannan hargagin da suke, sun san wanda suke ma. Ai suna tsoron Putin. Aka ce wasa ma guri gare shi. Donc voilà. To wannan tsagaita wutar da aka ce an yi tsakanin Isra'ila da wannan, a bata huta dan lokaci ne. Wannan gashi da suna shaidan Yahu ya komo ya mamaye su. Na gaya muku komowa zai. Wannan yaƙi ba zai ƙare ba a yanzu, sai an zo ƙarshen duniya. Wannan yaƙi ne na addinai waɗanda mutane har yanzu ba su gane ba. Za ta koma ne guerre civilisationnelle. A yanzu dai za ka yi analyse kinta dai bisa kan harka ta siyasar duniya, bisa kan wane ne kaza kaza kaza, amma yaƙi ne wanda zai koma guerre civilisationnelle, ina gaya muku. To Allah ka samu dace. Wannan kuma sai ka koma eschatology, ko ba haka ba? Wannan sai ka koma cikin wannan science kin ta eschatology, wanda har yanzu ita ce matsala a cikin duka fashin bakin da ake, yan Afirka yawanci bisu ganewa mai, amma nan nasaru sun san ta fa, ina gaya muku. Nasaru nan in ka ɗauka yanzu duka waɗannan les analystes là, in ka ɗauka su Colonel Douglas McGregor, su Jeffrey Sachs, su gashi da suna Scott Ritter, duka sun sani Netanyahu yaƙin da yake yaƙi ne wanda a rubuce yake a cikin wannan Talmud. In a rubuce cikin Talmud shine ake ce ma eschatology. Wannan eschatology juif ce. Wannan kuma duka temple kin wannan saboda shine suke yaƙi. Sun sayi saniya, jas saniya da suke so su yanka, su yi sacrifice ƙinta don su yi build kin wannan temple kin na a nan. In suka ce za su yi temple, sai sun kashe wannan Baitul Maqdis. In sun kashe Baitul Maqdis kuma, nace musulmi duk hayaniya da kaga yanzu ana yi, ba abin da za su yi. Za su je su kashe wannan ɗakin, wannan Baitul Maqdis kin nan, za su taɓa shi. Ba abin da musulmin za su yi. Ai manzon Allah ya yi prévoir kin wannan, ya ce musulmi ƙarshen duniya maƙiyan ku za su kewaye ku kamar masu jin yunwa gaban tire. Wannan abin da yake faruwa ne yanzu, abin da yake faruwa kenan. To don haka wannan shine abin da yake faruwa kenan yanzu. Kuma sai ga Algeria, tunda Algeria tana nan ta samu matsala don ka tare da NIS da sauransu, yanzu ta koma da ita da Libya da Tunisia suna so su yi wata alliance na pays maghrébin kuma, da Algeria da Libya da Tunisia yanzu ake so a je a yi wata alliance. To kun gani wannan duka mine ne? Duk dan mu gaya muku ne yanzu Abubuwa ne ga su nan, duniya ta cakule ne ko ina. Tunda ita Algeria tsoronta yanzu kal wannan IS kin ta yi ƙarhi, ta zama wata barazana a bakin ƙofarta. Shi yasa za su yi ƙoƙari su gani yanzu waye za su fara kama matsala Mali. Kuma ba bari ba za su yi. Ils vont pas laisser. Ba bari ba za su yi. Sun sayi mutane da yawa a cikin Mali. Ba bari ba za su yi. Iyad Ag Ghali iya gidansu. Ha? Imam Dicko iya can gidansu. Kuma Imam Dicko iya da mutane a Mali. Iyad Ag Ghali iya da mutane a Mali. Don kenan kun gani Algeria yanzu da ita da Mauritania bakin su ɗaya. Don duk wannan matsalar da ake kama Mali, au lieu da su 'yan Mali su tsaya su haɗa kansu, a'a, kuma yanzu sun koma haraka ta addini can daban. Addinin ma akwai Salafi, akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan wa. Shine sa'an mu Nijar a bisa kan addinin ma da alhamdulillah ba mu da wannan hayaniyar. Yanzu ka ɗauka kamar yanzu da Najeriya akwai hayaniya iri-iri. Yanzu wani malami shi ma da aka ce za a kama shi ko a kai shi kotu ko wai ko menene, wai magana ce ya ce kawai ba a yi ba manzon Allah da kaciya kawai shikenan. Kawai an tada hargitsi, za a kai shi gidan gwamna, za a kai waye. Ka diba ka ga kwakwalen mutanen mu. Ka diba ka ga kwakwalen mutanen mu. Ba daga haka ba aka yi Boko Haram? To mutanen mu ba sa ɗaukan darasi. Baƙin mutum ni wallahi mamaki ke ban. Duk karatun da za ga baki yayi, ko na addinin ko na waye, yanzu ka diba kawai ya ce ba a yi ba manzon Allah da kaciya ko wai shikenan kawai. Aka ce kawai yayi hutsara ma manzon Allah, kawai ya kamata a kama shi a kai shi kotu ko a mishi hukuncin kisa. To wannan ai shine ake ce ma extremism. Daga nan sai mutum ya zama dan ta'adda mana. Sai turo kuma suna da mabiya, kuma kowa da ya iya larabci, iya da littafin shi buɗe, malami ne ya ce at-takbir, Allahu akbar, kawai a kwashi jama'a. Kai Afirka, Allah ka samu dace. Ko a bisa kan addini sai an ka gyara, ina gaya muku. Ko a bisa kan addini. Tunda Laraba da addini suke amfani, su zo da 'yan ta'adda don su saci zinariya. Dole he mu riƙa haska ma mutane. Wanda za su ji haushi su ji haushi su ce a wannan bai da aƙida mai kyau, wai wannan aƙidin da kuke bauta ma su suna cikin matsalolinmu na Afirka. Addini Larabawa su yi amfani da mu. Can 'yan boko nasaru saboda sun mu wankin kwakwale. Kun gani yaƙin da za mu yi da yawa ne, iya da yawa. Iya da yawa yaƙin da za mu yi. To Allah ka samu dace. Kenan wannan shine ababe wanda na kawo muku a yau. Kun gani dai tunda matsalar gida na ce muku ta hisha mini kai, ta Gabas ta Tsakiya an yi dai shar, an ce an tsagaita wuta, amma na ce muku za a koma saboda shaidan Yahu ya hodi ya sa condition, condition kin da daman shi ba respectance ba zai yi. Yahudu ba a taɓa ba ɗaukan alkawali da shi ya cika. Don haka kenan kar mu yaudari kanmu. Duk wanda ke tsammani Isra'ila za ta cika alkawalin wannan na tsagaita wuta, to bai san ba ma ina ne duniya ta sa gaba. Isra'ila babu wata doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi respecting tun da aka yi creating kinta, tun da aka gina ta, tun da aka yi fondé kin ita wannan État d'Israël kin en 1948, har yanzu Isra'ila bata taɓa ba bin wata doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kun ga ai lokacin da aka yi en 48 ai sun yaƙi wanda ake ce ma Annaqaba, Annaqaba la grande catastrophe, wanda suka ta kashe Larabawa. To tun daga wannan lokacin suna kashe Larabawa ne. Aka zo guerre de 56, aka zo guerre de, gashi da suna 57, aka zo guerre de 67, wanda aka ita ce guerre des 6 jours, wanda suka kwakwace ƙasashen Laraba a kwana 6 suka ragargaje su. Aka zo gashi nan aka yi Deir Yassin. Deir Yassin ita ce 48, Annaqaba, Deir Yassin, garin da suka je suka fara kakkashe Larabawa. Aka zo 73, babu accord kin da ba a yi ba da su. An yi Camp David Accord, an yi Oslo Accord, ba wani accord da suke respecter Yahudawa. In ka koma Qur'ani zaka ga haka Allah ya hudi, kuma su ne a yau ma. To dan me zaka bata ma kanka lokaci? Ka san Majalisar Ɗinkin Duniya ga abin da suka mata. He ka karanta Qur'ani kuma ka gane. He ka karanta eschatology kuma, to a lokacin zaka gane matsala ta Gabas ta Tsakiya. In ba haka ba, dan wani ka karanta kawai abin da ya faru ko Majalisar Ɗinkin Duniya ko ni, ba za ka taɓa ba gane abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. Zan dakata daga nan. Waɗanda suke so su ƙara abin ne kin su faɗaɗa sani a game da wannan fanni, sai ku bibiye ni a bisa kan sauran kafafe wanda in na samu dama nake hutawa, kamar Ahalar Riyadus Salihin. Wannan ana eschatology a nan. To in aka baje maka eschatology sai ka gane duniya ma abin da ke faruwa. Ƙasashen Larabawa tun daga Sykes-Picot yanda aka gingina su, les monarchies du Golfe là yanda aka yi su, da yawa zaka gane abin da ke faruwa a yau. Abin da ya sa waɗansu accord tsakanin Amurka da Saudi Arabia, Amurka da ita da Qatar, ko Ingila da sauran waɗannan ƙasashe waɗanda suke under Sykes-Picot Agreement duka. An wannan Balfour Declaration da aka yi, Lord Balfour, kafin a gina Isra'ila, me aka yi, Weizmann ya aka yi, duka waɗannan waɗanda suke bibiya ta su koma baya. Ku koma baya, duk na fashin bakin wannan.
Duk tun daga yaƙin duniya na farko abin da ke faruwa, duka accord accord da aka yi sun yi tun daga yaƙin duniya na farko hal yaƙin duniya na biyu, ba wani accord wanda bai ba fashin bakin shi. Daga ita World Bank king, ita ce wadda ake cewa Banque Mondiale, da su da gashi da suna FMI ko, duka na gaya muku ina aka gina su, menene manufarsu da aka gina su, saboda suwa aka yi su, duka na muku. A ICG na yi shi, don me aka yi shi, a duka na yi, ko ba haka ba? To wannan duka su ne zaka ce in zaka zo en matière d'analyse géopolitique ko relation internationale, wayannan duka accord accord kin ne duka za a koya maka a wani jami'a, a wani waye. To in su kaɗai ka sani, ba za ka taɓa gane matsalar Gabas ta Tsakiya, sai ka koma kuma eschatology. To Allah ka samu dace. Da haka zan dakata daga nan. Abin da muka yi daidai ga malakatar ne daga Allah, abin da muka yi kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.